Nan ita ce cibiyar harkokin addinin Musulunci na Fuad Lababidi da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. A wannan cibiya ana gudanar da abubuwa da dama da suka shafi harkokin addinin Musulunci. A daidai wannan lokaci, kwamitin limaman masallacin Juma'a na kewayen babban birnin tarayyar Abuja ne suka taru domin tattauna maudu'i na huɗubar da za su tattauna a Juma'ar da take zuwa. Ku biyo mu domin ganin yadda wannan taro yake gudana. Sannan ku ji lokacin da wannan kwamiti ya fara aiki da abubuwan da suka sa a gaba da kuma dalilin yin hakan.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A sunana Imam Sufyan Abdullahi Malumfashi, kuma ni ne mataimakin shugaban majalisar limamai ta babban birnin tarayya Abuja, wannan majalisa mai suna FCT Imams Initiative, wanda kuma kamar yadda aka gani yau Alhamis mun fito daga darasi wanda muka saba yi na ƙarar juna da sani, wanda limamai suna zuwa daga ciki da wajen a garin Abuja duka domin fahimtar al'amura da za a iya tattaunawa a kai da kuma samar da mafita. Asalin manufar kafa wannan majalisa, wadda kusan tana da kaman shekaru 19 zuwa 20 yanzu da kafawa, an kafa ta ne domin samun haɗin kan limamai, wanda wannan shi zai jawo haɗin kan mamunsu al'umma. Shi yasa za ku ga mu a nan wannan majalisan babu batun cewa ƙungiya kaza ita ke da majalisan, a'a, kusan kowa yana zuwa kuma yana amfana kuma yana ƙaruwa. Sannan kanmu haɗe yake, wanda yake sanyawa dukkan lokacin da wasu al'amura suka taso, kamar yanzu yadda ka ji muna sanarwa cewa za mu kai agaji zuwa Maiduguri bisa ambaliyar ruwa da aka yi a babban birnin Borno, wanda mota trailer ta tafi da makamancin haka. Kuma a baya duk shekarun nan abubuwa haka in sun taso, wannan majalisa na iya ƙoƙari. Kuma wani abu da yake fitacce game da wannan majalisa, har ta kai ga idan an gina masallacin Juma'a akan gayyace ta ta zaɓar ma wannan masallaci limami, kuma za ta kira application ne na waɗanda ke da sha'awa komin yawansu, sannan a bi bisa cancanta a fidda wanda ya zama zakaran gwajin dafi ya zama shine liman. Kuma da wannan majalisa an samu haɗin kai matuƙa tsakanin limamai da hukuma ta matakin jihohi da kuma mataki na ƙasa. A yanzu wannan fikira ta wannan majalisa har ta kai ga mun yi taro da ya shafi limaman arewa, muka zo muka yi da ya shafi limaman kudu. Yanzu muna da shirin yin samina wadda za ta haɗa limaman kudu da arewa na ƙasa baki ɗaya, wanda kowace jiha na da wakilci, kuma a tattauna abin da zai kai al'umma zuwa mafita da kuma tudun tsira da kuma kai musulunci zuwa gaba. Wannan dai wasu ne daga cikin muhimman ababen da wannan majalisa take aiwatarwa. Kuma kamar yadda na bayyana, muna yin ta'alimi duk sati, kuma bayan sati 4 mukan yi general meeting, wanda shi ba wani ta'alimi ba ne, za a tattauna ababe ne da suke a cikin ƙasa da kuma ba da shawarwari da za su zama mafita. Sannan a irin wannan zaman ne limaman ma da ba sa zuwa duk sati ake gayyato su na ciki da wajen garin Abuja duka domin zamnawa a tattauna. So wannan dai yana daga cikin abin da yake fikira na wannan majalisi. Kuma babban shugabanmu shine Dr. Tajuddin Adegun, wanda ya yi tafiya insha Allahu, shi yasa yau ba a same shi tare da mu ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Tamim Yusuf Alhassan. Ni ne na'ibin liman na wannan masallaci na al'ummar musulmi da ke Wuse Zone 3, ma'ana Muslim Community Center Abuja, wanda kuma shi limamin shi ne chairman na wannan tafiya ta majalisar limamai ta babban birnin tarayya Abuja. Saboda haka kuma memba ne a cikin wannan ƙungiya ta majalisar limamai ta babban birnin tarayya Abuja. Wannan tafiya Allah Tabaraka wa ta'ala ya albarkace ta kuma ya taimake ta, shi yasa kaga cewa ta ɗore tsawon shekara 20 ba a taɓa samun wata tangarɗa ba. Kuma abin da ya kawo wannan cikin ikon Allah, akwai sadaukar da kai da su kansu limaman, domin za ka ga cewa ga duk yadda ake ta wahalar mai ɗin nan da tsadar transportation kai da komo, za ka ga cewa su limamai daga Gwagwalada suke zuwa.
Wasu daga Suleja suke zuwa, wasu daga ina, daga nesan dai, kuma ba wani wanda ke ɗauka wani kuɗin mai yana ba su ko kuma kuɗin zirga-zirga. Kaga wannan sadaukar da kai ne. Sa'an nan kuma gaba ɗaya limaman nan kowa ya yi na'am, ya yi mubaya'a ga jagorancin wannan tafiya na cewa sam'an wa ta'a, ma'ana ji da biyayya. Duk da yake akwai misali ƙungiyoyi daban-daban waɗanda yake kamar yadda muka sani a ko'ina duk akwai su, amma cikin ikon Allah, Allah ya haɗa kan kowa a ƙarƙashin jagorancin shi Dr. Sheikh Tajuddin Muhammad Adigun a matsayin chairman na wannan tafiya. Kuma Allah ya albarkace mu da wannan jagoranci nasa na riƙe amana da nuna rashin kwaɗayi da kuma baiwa kowa matsayinsa da girmama kowa da kuma ra'ayin kowa, sai dai wanda ya saba ma ka'idar addinin musulunci. To haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana wannan taimako, ya mana wannan agaji har aka kawo wannan lokaci, wanda abin da yake nuna mana shine cewa wasu jihohin ma za su iya yin irin wannan, amma tabbas sai an samu mai sadaukar da kai, sai an samu riƙon amana, sai an samu jagoranci na gaskiya, sai an samu girmama juna da ra'ayin juna, tunda an san cewa muna da fahimta daban-daban, kuma ga baki ɗayan mu sunan musulmi. Saboda haka nan mu haɗu kamar yadda Alƙur'ani yake kiran mu domin fuskantar ƙalubale iri-iri wanda suke fuskantar al'ummar mu, tun daga rashin haɗin kai, tun daga abin da ya shafi rashin tsaro, domin baiwa al'umma shawara da nuna masu yadda ya kamata a bi a tsari, da nuna ma hukuma da ƙarfafa hukuma akan abin da take na alheri domin ta ci gaba da sauransu dai. Sa'an nan kuma ƙari akan haka, malamai da limamai da ke ko'ina a cikin Najeriya nan su sani cewa suna da alhaki mai girma na haɗa kan al'umman nan ta musulmi. Domin za ka ga abun takaici, sai ka ga a ƙungiya ɗaya ma sai ka ga wani shi kaɗai ya ware a matsayin shi na malami ko wani limami da ya shahara, ya ɗebi tashi tawagar, baya jin magana kowa, kuma bai haɗa kai da kowa, bai tafiya tare da kowa. Kaga wannan babbar musiba ce. Ba a zo ma maganan ƙungiya ba tsakanin misali a ce ko Izala ko ɗariƙa ko wane ne, a'a, cikin ƙungiyar ɗaya ma zaka ga wani yayi tunga shi kaɗai saboda yana ganin cewa shi ya isa, yana kiran mutanensa, yana ɗora su akan abin da shi ƙila amfaninsa ne ko kuma jin daɗinsa. To irin wannan ba zai kai mu ko ina ba. Saboda haka akwai buƙatar gabaki ɗayanmu mu zo mu zauna mu haɗa kawunan mu kamar yadda Alƙur'ani yake kiran mu domin mu samu nasara. Muna samun nasarori da ikon Allah Maɗaukin Sarki matuƙar mun haɗu kamar yadda Allah ya mana umarni. Allah Maɗaukin Sarki ya baiwa dukkan limamai da malamai da ke ko'ina a jihohin Najeriya ɗinnan ikon su kafa irin wannan ƙungiya ta yadda yake za su jawo kan dukkan mabiyansu su zama suna amsa murya ɗaya da magana ɗaya a lokaci ɗaya da umarni guda. Da izinin Allah wannan zai taimaka ma limamai, zai taimaka ma musulmai, zai taimaka ma ƙasa ma kanta. Domin idan kan musulmi ya haɗu, kan al'umma ya haɗu, to jagoranci zai zama da sauƙi, kuma nuna wa mutane ga inda ya kamata, ga abin da ya kamata ku yi, ga abin da bai kamata ku yi ba, zai zama da sauƙi. Idan gwamnati ta zo da wata manufa domin ci gaban ƙasa ko kuma taimakon al'umma, mafi sauƙi limaman nan za su isar da wannan bayanai yadda yake kowa zai fahimta, kuma ya zama cewa tsarin hukuma da mulki ya gudana yadda ake so. Kaga ta wannan ɓangaren an taimaka ma gudanarwa na ƙasa, wanda shi kuma zai kawo ci gaba, zai kawo zaman lafiya, zai kawo ɗaukaka ga al'umma cikin ikon Allah.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sunana Umar Yanda Aliyu, limamin masallacin Uthman bin Affan wanda aka fi sani da masallacin Banex, sannan kuma lecturer a FCT College of Education, memba ne a cikin wannan tafiya mai albarka na Committee of FCT Imams, wanda tafiya ce da abin alfaharinmu, wanda a wannan shekarar an yi shekara 20 cur da Allah Madaukakin Sarki ya tabbatar da kafuwan wannan tafiyar. Kuma a ko da yaushe sai ci gaba ake ta samu. Sai dai mu karawa Allah Madaukakin Sarki godiya bisa ga wannan fikiran da ya ba ma shugabanni, har kuma ya ba su dacewa da iya tafiyar da wannan ainihin ƙungiyar ta limamai na Abuja. Irin wannan tafiyan na buƙatar jajircewa, na buƙatar shugaba mai hangen nesa, na buƙatar shugaba wanda yake ba shi da kwadayi. Domin mafiya yawan ababen da ke kawo matsaloli a cikin irin waɗannan tafiyar shine in har aka sami shugabanni masu kwadayi.
In har aka samu shugabanni masu kwadayi, to za ka tarar cewa tafiyan ba inda za ta. Amma alhamdulillah, muna kira ga shauran limamai na shauran jihohi su zo Abuja su yi koyi da wannan tafiyar, don tafiya ce mai albarka wanda cikin ababen da wannan tafiyar ta samar akwai daurori da ake yi. Bayan nan cikin gida, a nan kowace ranar Alhamis akwai haduwan da limamai ke yi a wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka fi sani da na Wuse Muslim Community Center. Sannan kuma area councils ɗin da ke nan Abuja, su ma akwai tsari na haduwan limamai a wata-wata. Za ka ga cewa tsari ne da in har ana so a tafi tare, to akwai buƙatar duk hanyoyin da za a bi na a ce ana haɗuwa lokaci-lokaci ana dan tattaunawa yana da matuƙar muhimmanci. Da haka sauran jihohi muna kira gare su, su ma su yi koyi da irin wannan tafiyar, limamai su sami murya ɗaya a duk lokacin da suka yi magana, dole ne ko ina kuma a amsa.
Na farko sunana Ishaq Yusuf Zango, ni ne sakatare general na wannan ƙungiya ko majalisa na limaman Abuja, wanda muke kira officially sunan mu shine the Committee of FCT Imam Initiative, al-Majlis al-A'la lil Khutaba wal A'imma fi al-Asma al-Federaliya Nigeria Abuja. An kafa wannan majalisa ne tun shekara ta 2004, 2004, da manufa musamman na inda muka sa shi ne tauhidul a'imma, tauhidul umma bi ittihadil a'imma, wato shine samar da haɗin kai na al'umma ta hanyar samar da haɗin kai na limamai. Duk inda aka samu limamai suka samu haɗin kai, to in Allah da al'umma na musulmi zai zama kansu a haɗe. A lokacin da muka fara kusan shekara 20 kenan da wasu watanni, ba mu da labarin akwai wata ƙungiya mai ƙarfi ko kuma take United da kusan mafi yawan jihohin Najeriya, in har da shi ɗan kaɗan ne ƙwarai da gaske, wanda yake limamai na Juma'a da kuma a lokacin tun Abuja ba ta cika ba. Lokacin gaskiya da Abuja da kewaye da wuya ake da Juma'a, masallatan Juma'a da suka wuce guda 100. Wannan na cikin gari ma kan cikin asalin city center da ake cewa Abuja ɗin tabbas ba su wuce 20 ba ko 20 da wani abu a lokacin zuwa 30. Sannan an haɗa kuma har da kewaye area council irin su misali Abaji, Gwagwalada, Kwale, Bwari da kuma Kuje, sannan sai ɗan Amak ɗin wanda yake duk muna da alaƙa da su. Amma yanzu muna da limamai na muna da masallatan Juma'a kuma sun sama da 400 zuwa 500 banda masallatai hamsu salawati. Wanda kuma Allah ya sa mun haɗa, wato kanmu ya haɗu ƙwarai da gaske. Da muna haɗuwa sau ɗaya ɗaya duk wata wata, muna haɗuwa a yi karatu a tattauna duk wani ƙadiyya da ya shafi al'umma gaba ɗaya da ya shafi ƙasan a tattauna, inda buƙatan a fitar da wani huɗuba guda ɗaya ko wani sanarwa mukan yi haka nan. To har tafiya ya tafiya da muka zama cewa muna haɗuwa kusan a wata kusan sau huɗu, shine kusan duk Alhamis, kuma ba a taɓa fasawa ba sai lokacin abin nan, lokacin aiki, lokacin azumi. Amma in dai ba matsala na azumi, babu wani ko public holiday ko wani abu, ba wani dalili da ke sa a kasa zaman duk Alhamis na duniya, sai dai hutun da ake na Ramadan, tunda yawanci limamai ne kuma kowa na da activity Ramadan, sannan sai kuma daidai lokacin sallah babba shi ma akan ba da hutun sati 2, sati 3. Amma an ban da wannan, gaskiya ko lokacin COVID ba a daina zama ba, sai dai kawai lokacin an maintain abin da hukuma ta ce a ringa yi, amma dai ba a taɓa daina zama ba, komai ruwa komai abin nan ana zama. Kuma darussa ne muka ɗauka mu kanmu muna yi akalla guda biyar a duk sati, manya-manyan limamai wasu da katira da suke karantar da al'umma. Muna da darasi na tafsiri, muna da darasi na tauhidi, muna da darasi na usulul fiqh, muna da darasi na mustalahul hadith, sannan muna da darasi na Arabiya. Duka kusan doktora ne wanda suka yi karatu a waje da su suke karantarwa, kuma manya-manyan limamai ne a masallatansu. To bayan kowane zama kuma akan tattauna akan wasu ƙadiyya ne ta musulunci, musamman a Abuja da kuma ƙasa baki ɗaya. Muna da alaƙa mai ƙarfi da ƙungiyoyi da limamai da dama na ƙasan, inda yake har mun yi daura kusan manya-manyan daura da muka yi ba wanda muke kusan akalla sau biyu sau uku a duk shekara a farkon tafiya.
To kusan last daura guda biyu da muka yi shi ne ɗaya na farko mun gayyato kusan manya-manya duka jihohin 19 na arewa. Mun gayyato su, sun zo sun ga irin abin da muke yi, sannan da following year kuma muka gayyato manya-manyan limamai kusan dukkan jihohin kudu da muka tara muka shi nuna wasu ayyukan da muke yi da kuma tarihin kafuwar namu tun farko har zuwa wannan lokaci ɗin, wanda yake yanzu lokaci ya da muke so za mu haɗa gaba ɗaya ƙasan insha Allah gaba ɗaya da za mu yi wannan babban daura nan ba da jimawa ba insha Allah ta'ala da za a haɗa gabaki ɗaya, wanda yake mun samu gaskiya karɓuwa sosai da gaske a wurin jama'a musulmi, mun samu karɓuwa wurin limamai, mun samu kuma gamsuwa kuma hatta wurin gwamnati. Muna kasancewa da farkon da za mu yi inkarin duk wani abu na gwamnati da ta fito da shi, musamman abin da muka san babu maslaha na al'umma da sauransu, muna ƙoƙari mu magana ƙwarai da gaske. In akwai lokaci ko kuma hali da za a je a yi magana da shugabanni in private, mukan yi wannan. In kuma babu hali da ake abin za a yi ƙoƙari ko directly mu da yan majalisa ko kuma tare da wasu ƙungiyoyi ɗin, muna bakin ƙoƙarin mu da yin protecting interest na al'umma kadar la shiga. Kuma alhamdulillah gaskiya ana sauraron mu duk inda muka kasance. Muna da kuma hanyoyin mu na samun kuɗi a matsayin mu na majalisa, domin idan mutum yana so ya samu yancin kai, ya zama cewa yana da ƙarfin bakin faɗan a to kada ya zama yana roƙon wani abu ko yana expecting wani abu wurin kowa. To wannan yasa cikin over the time abun da mukan samu here and there, Allah ya sa muka yi ƙoƙari muka zama muna da mun da wani business da muke yi, wanda yake mun samu mun gina gidan biredi wani babban, tun lokacin gidan biredi ba su yawa ba, wanda yake muna da shi guda ɗaya a Marawa, sannan muka zo muka ƙara wani babba a Kuje. Sannan kuma yanzu muna ƙoƙarin kammala abin nan wurin kamfanin fitar da shinkafa. Duk wannan da sunan majalisa ne, wanda yake samu mana kuɗin shiga da abin da mukan yi haka mukan yi shi, wanda yake yana taimakawa mana. Sannan duk sanda muka samu wani gudunmawa, misali ko daga hukuma ko wani abu, ba dai ma roƙo, tabbas ba mu taɓa roƙon kowa komai ba, amma duk sanda kuma wani abu ya zo, to kuma ba ma kashe shi gabaki ɗaya. Duk wanda zai zo ya ce ga wani ihsani ko musamman na abin nan, zai ga cewa za a ɗan bayar abin da za a bayar ma ƴan uwa da suke ƙasa, sannan kuma akwai abin da za a aje ma majalisa wanda yake shi ne ake abubuwa da dama. Wannan yasa Allah ya sa mun samu karɓuwa kamar yadda muka ce. Muna da alaƙa da ƙungiyoyi daban-daban a Abuja da wajen Abuja. Yanzu inda wani ƙadiyya zai zo, wani issue zai zo da ya shafi, misali a ce wanda suka samu musulunta, kowane ƙadiyya da ya zo, ko misali abin da ya shafi lauya ko wani abu dai, za mu duba cikin sister organization, wasu ƙungiyoyi da muke da su, sai mu ga wane ne ya kamata ya channeling wannan, sai mu kai wannan. Mun concentrating yan abin nan namu akan limamai da kuma malamai wurin da'awa. Sannan kuma ba ma ƙarƙashin wata ƙungiya, misali ba Izala ba, misali ba ɗariƙa ba, amma duk wani ƙungiya da kuma duk wani liman da in dai liman ne, to muna kuma tare da shi. Kuma a majalisa namu gaskiya ba ka zuwa da ƙungiyanci ko ya ne, amma kusan kowane liman ya san inda yake. Amma dai a fada na majalisa, to an ka da ka shiga majalisa kawai ƙala Allahu ƙala Rasulullahi ne, sai kuma maslaha da ya shafi limanci da kuma limamai da kuma ƙadiyya na musulunci a kitabu da sunna. To wannan a takaicen takaitawa, wannan shi ne zan iya faɗa musu, don akwai ƙarin tambaya da za a yi sai mu gani. Kamar yadda na ce dama, wato mun daga irin networking da muke da shi, wato alaƙar da muke da shi, ba bai tsaya dama kan Abuja ɗin da kuma gewaye ɗin ba. Muna da alaƙa da kyau sosai da jihohi gaba ɗaya ƙasar nan. Kuma alhamdulillah tun kafin ma mu samu ikon mu gayyato su su zo Abuja su ga abin da muke yi, dama yawancin mu leadership namu da sauransu muna da alaƙa one on one da aƙalla kusan kowane jiha. Kowane jiha za ga manya-manyan, da wuya a samu jihar da ba ka da alaƙa da aƙalla manya-manyan limamai guda biyar zuwa 10 wanda aka san juna, wanda yake kuma domin an sha kiransu kuma mai encourage nasu. Yanzu haka wallahi muna da ƙarfin da yake idan yanzu mun yi identify a ce abu ya kamata a ce yau Alhamis ko a ce a yi huɗuba akan abu kaza gobe. To na farko muna da kira, za mu iya kira kamar duk FCT, mafi yawan masallatan da ke FCT yanzu, za ka mafi yawan akalla 90% na masallatan FCT za su yi wa'azi wannan. To sannan hatta kuma jihohi, Muna da wannan kyakkyawan alaka da su akan cewa muna so rana kaza ko dai main huɗuba ko company huɗuba ai magana akan qadiyya kaza da ya shafi musulunci da musulmai. To kuma wannan haɗin kan da muka yi shine ya ba mu wannan dama ɗin. Akan wannan muke kira akan jihohi kamar yadda suka zo nan suka gani, su zama cewa su ƙoƙari waɗanda ba su da organization irin wannan su kafa. Kuma amma gaskiya abin na da wahala ƙwarai da gaske, sai an daure, kuma wani lokaci sai an samu tallafi ko na hukuma ko na masu hannu da abin nan, masu hannu da shuni, sai an taimaka, musamman saboda wani lokaci za ga hatta maganar zuwa wurin taro, musamman yadda rayuwa ta yi tsada da sauransu, yakan ba da wahala. Amma in akwai tallafi to cikin sauƙi da kuma cire son zuciya da kuma cire son shugabanci, sai identify wanda suka gani ya fi dacewa da iya shugabanci da jagoranci mai kyau, a kafa mutum ɗaya biyu wanda za su suna za su jagoranci wannan, kuma a mishi biyayya tsakani da Allah. Abin da Allah ya dace da muke da muke sa'a, Allah ya dace da mu da shugabanni wanda yake masu hangen nesa, masu ikhlasi daidai gwargwado na bari is perfect, amma wannan ya ƙara ba mu haske. To dole a duk sa'an da aka samu irin wannan gaskiya za a ci gaba, kuma musulunci shi ne zai ƙaru kuma zai zama kowa zai saurare mu. Yanzu babu wata hukuma da za mu magana ta saurare mu. Wannan ba hukuma da za mu magana ta saurare mu. Amma kuma ba mu under favor na kowa sam sam sam. Ba kuma wanda zai iya sa mu yi wani abu da muka ga ba daidai ba ne. Babu wani wanda yake da wannan power akan mu sam. A ce za a yi amfani da wani ƙarfin wani abu ce ku yi abu in ba mu gamsu ba, abin da ba wanda zai sa mu. Shi Allah ya saka da alkhairi.